Kai wani irin nataccen maye ne.
Ko da zaki cika mun wuka, wallahi ba zan daina son ki ba.
Ki sa a rage cewar ba na son ki ko ba na
Ni kuma ina son ka.
To bari ki ji, yanzu ma daga nan gun mai girma principal zan wuce in je in same shi, za mu kira ki mu zama da ki abin da na ji da kunne na, in ya so ki sake maimaita a gaban mai girma principal.
Ina kyautata zaton wannan maganar birthday din da suka zo suka ce za su yi ne.
Amma na maki.
Akan yarinyar nan na rabu da karatu da nake, ba na iya yin bacci, ba na cin abinci.
Me zai hana ka amince da soyayya?
Hakan ban lura.
A garin Allah ba na san irin
Kai awa zan gaida kai. Kai har ka isan gaida kai? Kai waye?
Ke baki da kunya ko?
Fa gaskiya na ji doka, amma doka bata mun ba. Saboda babu wanda ya isa raba ni da Sagir. Na ji zan yi biyayya dokan makaranta, amma ko oho, sai dai a kore ni a makarantar nan.
Ki dakata. Ni fa kin dame ni. Ki shiga ta, dan Allah ki bari, dan Allah ki bari.
Na gagara cin komai saboda.
Ya kaɗa. Daga tsoba sallama?
Wannan dokin zuciyar taki da kika ce yana tafiya, to ki dakatar da shi, don ni ba shi da nasara a tafiya.
Ya nake so ki?
Yi mana.
A ban gane ba fa malam, kawai ni zan je nan faɗa ma principal ni ba haka nake ba, dama haka malaman makarantar nan suke, ban sani ba.
Ina nufin idan na shiga class kar ki zo latti, dan ina da doka. Dokan makaranta ki fita yadda ya kamata. Wannan shine zaman lafiyan ki.
Ka ga wawa dolo.
Na ji daɗi, Allah Ubangiji ya sa ya kira ni. Allah ya sa wannan shine ƙarshen wahalar son da nake a raina.